أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أزواج الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى أشياء الحسين وعلى أتباع الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zamanmu na huɗu a cikin jerin wannan mahadarori da muka yi musu take da dararen al'imamul Hussein, al-Layalil Husainiya, salamullahi alaihi, wanda a zaman da ya gabata a jiya mun yi magana akan abin da ya shafi hadafin Imam Hussein alaihi salam na yin motsin da ya yi da kuma juyin juya halin da ya yi a cikin wannan al'umma ta kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda muka yi tambaya menene manufa na yin juyin juya halin al'imam Hussein alaihi salam, kuma muka ba da amsa a kai. Wanda yau ma insha Allahu abin da za mu yi magana a kai yana da kusan alaƙa da wannan, sai dai ya shafe mu mu da muke mabiya al'imam Hussein alaihi salam, masoyansa, 'yan shi'arsa. Wanda abin da za mu tattauna a yau a kansa shine ta yaya za mu taimaki al'imam Hussein alaihi salam bayan mun san menene manufa ta al'imam Hussein alaihi salam. To ta yaya za mu taimaki al'imam Hussein alaihi salam? Kamar yadda muka sani, Imam Hussein ya kasance a ƙarshen numfashinsa mai tsarki yana cewa halmin nasirin yansurna, shin akwai wani mai taimako da zai zo ya taimake mu? To ta yaya za mu taimaki al'imam Hussein alaihi salam? Wanda shine abin da za mu bujiro da shi a cikin wannan zama namu na yau insha Allah a cikin wannan lokaci. Kafin nan muna buƙatar mu yi wata 'yar shimfiɗa a kan haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin wannan aya mai albarka yana cewa inna lallai lanansuru, wallahi tabbas, wato ƙarfafawa cewa za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wato suka taimaki manzanninmu, suka kasance jagorori a cikin tafarkin ma Allah subhanahu wataala ce to zan taimaki manzannina da waɗanda suka yi imani fil hayati duniya, a nan gidan duniya Allah yake cewa zan taimake su, wa yawma yaqumul ashhad, haka ma a ranar da zamanto cewa ranar tashin alkiyama Allah yake cewa a nan ma zan taimake su. Don haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake ƙarfafa batun cewa lallai zai taimaki manzanninsa, zai taimaki muminai, zai taimaki wasiyansu, zai taimaki dukkan wasu jagorori da suke kira zuwa ga tafarkinsa. Allah yake cewa inna lallai lanansuru, ita ma wannan lamun din ita ma lamun ce ta ƙarfafa, lallai wallahi tabbas zan taimaki manzannina da waɗanda suka yi imani a gidan duniya da kuma ainihin a gidan lahira. Allah yake cewa lallai zan taimake su. Da haka taimakon da Allah zai yi wa manzanni da muminai da masu zuwa kira zuwa ga gare shi, jagororin da suke kira zuwa gare shi, abu ne wanda yake wajibi, babu makawa Allah zai yi wannan. In ba haka ba zai zamanto cewa babu amfani, ko kuma garadi wato manufa ta aiko su zai zamanto cewa babu ita, ya zamanto cewa Allah bai taimake su ba, ya ba su nasara. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun yi bayani akan wannan ma'ana cewa Allah ya yi alkawari, ya jaddada, ya jaddada a cikin wurare da dama a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai zan taimaki manzannina da kuma dukkan muminai Allah ya mana yayi wa mu'minai alƙawari cewa zai taimake su, kamar inda Allah subhanahu wataala yake faɗa, yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka taimaki Allah subhanahu wata'ala, kuka taimaki addininsa, kuka taimaki tafarkinsa, kuka taimaki abin da yake so, kuka taimaki mutanensa, to Allah yake cewa menene sakamako? Shi ma Allah zai taimake ku, sannan kuma ya tabbatar da digadiganku. Ayoyi da yawa suna nan a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya yi alkawari zai taimaki manzanninsa da annabawansa da wasiyansu da mabiyansu da dukkan muminai. Allah ya alkawari zai taimake su a gidan duniya, zai kuma taimake su a gidan lahira, kamar yadda muka karanta a waccan aya din: inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan alkawarin cewa zai yi taimako ga manzanninsa da kuma muminai, kuma alkawarin Allah subhanahu wata'ala baya tashi. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari, in yayi Allah zai cika alkawarinsa. Ba tare da mun kalli cewa shin a taimakon nan yanzu ya ta haƙaƙa da Allah ya yi alkawari zai taimaki annaba da manzanni da muminai, shin yanzu zuwa yanzu da muke Allah ya taimaki dukkan manzanni ko bai taimake su ba? Wannan daga baya za mu zo mu yi magana a kansa. Babu shakka, na'am, Allah ya taimaki manzanninsa, akwai manzanni da yawa Allah ya taimake su, amma wannan taimakon shi kenan an riga an gama ko kuma da saura? Za mu yi magana a kai. Amma yanzu kafin mu shiga a cikin wannan shimfiɗan da za mu, kamar yadda muka kawo muka ce menene, ta yaya za mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam? Babu shakka al-Imam Hussein jagora ne daga cikin jagorori da suke kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mun faɗi menene hadafinsa da ya faɗa, yake cewa: inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala zalima, wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi rasulillah, أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي رسول الله وأبي أمير المؤمنين عليهما السلام. Wannan shine hadafin Imam Hussein. To ta yaya za mu taimaki Imam Hussein da ya kira mu yake ce mana: hal min nasirin yansurna? Shin akwai wani mai taimako da zai zo ya taimake mu? Ta yaya za mu taimaki Imam Hussein? Babu shakka ba iya taimako a wannan lokacin ba ne. Ya za mu taimaki wannan nahaza? Ya za mu taimaki da wannan juyin juyari? Ya za mu taimaki saƙon da Imam Hussein alaihi salam ya yi tashi ya motsi saboda shi? Yaya za mu taimake shi? Ya za mu taimaki wannan tafarki na Imam Hussein alaihi salam? Shine abin da muka kawo muka faɗa, shine zaman da za mu yi a yau insha Allah. To amma kafin nan, bayan wannan shimfiɗar da muka yi, shi ma muna buƙatar mu san wasu abubuwa kafin mu kai ga cewa mun san ce ta yaya za mu taimaki al'imam Hussein alaihi salam. Sannan kuma ya zamanto cewa wannan taimakon, mun taimaki al'imam Hussein, wannan taimakon zai koma, sakamakonsa zai koma gare mu ne ko zai koma ga al'imam Hussein alaihi salam? Kafin mu je ga nan gurin, muna buƙatar mu san menene wani abu guda ɗaya, wanda shine menene ma'anar na nasara, menene ma'anar taimako, menene ma'anar nasara da Allah ya faɗa a cikin waccan aya da yake cewa babu shakka zai taimaki manzanninsa da wanda suka yi imani: inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. To wannan taimakon da Allah ya ce, wannan nasara din da Allah zai ba su manzanninsa da muminai, a menene ma'anar nasara? Musamman me ake nufi da nasara din, kafin kuma mu taimaki, mu san yadda za a yi mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam. Ita kalmar nasara, ma'anar nasara a wajen uqala, in an ce nasara, suna cewa tahqiqul hadafi wal wusuli lil ghayati al maqluba. Nasara shine ka haƙaƙar, ka tabbatar, ka cimma wata manufa da kake so ka cimma, ka riski ƙololuwar abin da kake so ka cimma, kake neman ka cimma. Duk sanda ka yi wannan, ka riski abin da kake so ka riska, ka samu abin da kake so ka samu, ka tabbatar abin da kake so ka tabbatar, to a wannan lokacin za a ce ka yi nasara. Wannan shine ma'anar nasara. Yau idan ina son yi wani abu, ina da hadafi, manufa akan wannan abin, to daga sanda na cimma wannan manufar tawa, sai in ce na yi nasara akan wannan hadafin nawa. Wannan shine ma'anar nasara a wajen uqala, cimma hadafi Wato tabbatar da manufa da kuma riskuwa zuwa ga abin da mutum yake so ya riska. In mutum ya riske shi wannan abin, to ya yi nasara. Shine ma'anar nasara. Ba wai kamar yadda wasu ke ɗauka cewa an ce nasara ba shine wato a samu tafawuq na askariya, wato ya zamanto cewa mutum in ya zamanto ya kere ya an a runduna ne, tara sojoji, ya yi wane ne. Na'am, za a kalli wannan, amma nasara menene? Cimma wani abu shine nasara. Ba wai shine mutum ya kere wasu mutane ba, ko ya fi ƙarfin su, ya murkushe su, ko ya danne su, ya zalunce su, shine yayi nasara. Sam sam sam, ba shi ba ne nasara. Ko ka kashe maƙiyinka in kana faɗa da shi, ko wani wanda kake jin haushi, in ka kashe shi kayi nasara. A'a, nasara kamar yadda muka faɗa shine tahqiqul hadaf, shine ka ainihin haƙaƙar, wato ka tabbatar da cimma manufarka akan wani abu, shine kayi nasara. Ba lallai sai ya zama to cewa nasara shine kawai ƙarfi na soji ko abin da ya kama da wannan ba. Idan nasara shine ƙarfi na soja ko abin da ya kama da haka, Imam Hussein alaihi salam za a ce kenan shi bai nasara ba, tunda misali an kashe shi, sojojin da aka zo shi 30,000 ko 40,000 ko 70,000 ko abin da ya kama da haka sun fi shi yawa, shi ya fito da 'yan mutane 'yan kaɗan. Da haka nasara ka cimma hadafi. Imam Hussein shi ya yi nasara kan rundunar Yazidi da maƙiya Allah, tare da sun fi shi yawa, tare da sun fi shi makamai, tare da 'yan tsirari ne Imam Hussein ya fito da su, amma Imam Hussein shi ya nasara. Me yasa? Saboda Imam Hussein ya haƙaƙar da hadafinsa, Imam Hussein ya cimma hadafin da yake so ya cimma. Da haka Imam Hussein shi ya nasara. Wannan shine ma'anar nasara. Haka nan idan muka koma za mu ga cewa dukkanin kafirai da suka yaƙi wato addinin Allah subhanahu wata'ala, suka yaƙi annabawa da manzanni, ba su cimma hadafinsu ba, ba su cimma wannan ba. Me yasa? Duk wanda suka yaƙi bayan Allah, suka yaƙi annabawa, suka yi duk abin da suka yi, ba su cimma hadafinsu ba. Me yasa? Saboda annabawan nan da manzannin nan da wannan bayan Allah sun cimma hadafinsu, sun cimma manufarsu na abin da suke so su yi, shine tabbatar da addinin Allah, kira ga addinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi nasara akan Quraishu, yayi nasara akan Yahudu, yayi nasara akan Nasara, yayi nasara akan duk wasu maƙiya da Allah ya aiko shi a lokacin, da masu bautar gunki. Manzo Allah yayi nasara. Me yasa? Manzo Allah ko da an ce yayi hijira, ya sha wahalhalu, yayi yaƙe-yaƙe, duk abin da suka faru a wani yaƙin ma a kashe musulmi ko abin da ya kama da wannan, duk abin da ya faru manzo Allah shi ya nasara. Me yasa? Saboda manzo Allah ya cimma manufarsa, ya kawo ƙarshen bautar gumaka, manzo Allah ya kawo ƙarshen shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kafa tauhidi, ya girka tauhidi, tauhidi ya girku a zuciyar mutane, ya ci duniya da ainihin musulunci. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah an turo shi ga duniya, musulunci ya yaɗu a ko'ina, manzo Allah ya cimma hadafinsa. Amma kafirai da mushrikan Makka fa, da abubuwan da suka yi, suka kori manzo Allah daga garin Makka, ya yi hijira zuwa Madina, abubuwa marasa daɗi suka faru, duk ba su cimma hadafinsu ba. Saboda su me suke so su yi shine su kawo ƙarshen shirka, su kawo su tabbatar da shirka, su girka ainihin bautar gumaka, su yi nasara, su yi mulki, jahiliya ta yaɗu, abubuwa duk wanda ba Allah yake so ba su suke so su yi, amma ba su yi nasara ba. Da haka za mu ce manzo Allah shi ya nasara, su kuma ba su yi nasara ba. Shi sa muka ce dukkan annaba da manzanni da bayan Allah da Allah subhanahu wa su suka yi nasara, amma mushrikai da kafirai da munafukai da makiya Allah da masu yi wa addini zaman ƙasa ba su iya yin nasara ba. Me yasa? Saboda ba su iya cimma hadafinsu ba. To haka shi ma Imam Hussein alaihi salam tsakaninsa da Yazidu da makiya Allah, Imam Hussein shi ya nasara kamar yadda muka faɗa. Me yasa? Saboda Imam Hussein alaihi salam hadafinsa shine kawo gyara da umarni da kyakkyawa da hani da ga mummuna. Shi ko hadafin Yazidu, manufar Yazidu shine menene? Shine hadafin magabatansa wanda suka gabace shi na daga kafaran Qurayshawa da jahiliya da Ahlus Saqifa da babansa da kakanninsa, duk Banu Umayya, duk hadafinsu hadafi ne na yakan musulunci. Kuma ba su cimma wannan hadafin ba. Imam Husaini shi ya nasara a kansu, ko da sun an fi Imam Husaini yawan sojoji, an kashe al-Imam Husaini alaihi salam, sai dai cewa na hadafin gashi ya ci gaba. Duniya yanzu babu abin da ake ambato irin al-Imam Husaini alaihi salam. Su kuma fa hadafin su ya rushe, ba ma a zancen sai ko an ambace sai dai a tsine musu, a ce Yazid Allah ya la'ance shi, da shi da ire-irensa, da wanda suka kawo shi, da wanda suka mai shimfiɗa ya zo ya abin da ya. Da haka zuwa nan za mu fahimci kenan ita nasara kamar yadda muka faɗa shine ka cimma hadafinka.
Wani hadafi da kake so ka cimma shine nasara. In ka cimma wani hadafi da kake da shi, wannan hadafin da ka san da ka cimma wannan hadafin, to ka yi nasara akan abin da kake yi. Amma in baka cimma wannan abin ba fa, za a ce baka yi nasara ba. Kuma nasara ba kamar yadda muka faɗa ba ya taƙaitu ba ne kawai ga mutum ya zama yana da ƙarfin soja ko ya kashe maƙiyinsa. Ba duk sanda mutum ya kashe maƙiyi ba shine ya zama to cewa ya yi nasara. A'a, ba kashe maƙiyi ba ne ko fin ƙarfinsa ko danne shi shine nasara. A'a, sam sam. Nasara shine ainihin cimma hadafi, mutum ya cimma hadafinsa. Ko a baya bayan nan misali abin da ya faru a tsakanin gwamnatin Najeriya da 'yan uwa da harkar musulunci a Najeriya. Na'am, an zo an kashe 'yan uwa, an yi mummunan ayyuka da aka yi, an yi kashe-kashe, an yi kone-kone, an kashe su. Amma menene ya faru? 'Yan uwa su suka yi nasara tare da an fi su ƙarfin soji, an fi su ƙarfin soja, an zo da makamai, an zo da abubuwa, duk abin da aka yi an yi. Amma me ba iya yin nasara a kansu ba. Me yasa 'yan uwa su suka yi nasara? Me yasa 'yan uwa sun samu sabati? Addini ana nan ana yin shi yanzu, saboda su hadafin wanda suka wannan abin su kawo ƙarshen abin da ake yi. Suna ganin cewa daga wannan lokacin sun kawo ƙarshen abin da ake yi, babu wani sauran wannan harkar musulunci a Najeriya ko wannan da'awa da ake yi. Amma menene? Wannan da'awar ta ci gaba, wannan da'awar ta ci gaba, kuma babu abin da ya canza, babu abin da aka fasa, sai fantsama ma da da'awar da ta yi, babu abin da ya canza, an ci gaba da duk abin da ake yi, sai ma karuwa da aka samu. Na'am, an ji ciwo a zuciya, abubuwa marasa daɗi sun faru, amma duk wannan abubuwan da suka faru ba su iya rusa hadafi ba, manufa ba su iya rusa ta ba, ba su iya kawo ƙarshen abin da su suke so su kawo ba. Da haka ba su suka yi nasara ba, ba su suka yi nasara ba sam. To haka shi ma al-Imam Hussein alaihi salam shi yayi nasara akan maƙiyansa, domin al-Imam Hussein har yanzu hadafinsa yana nan, kuma mataimaka wannan hadafin yana nan, kuma hadafin nan zai ci gaba har lokacin da al'amari na ƙarshe zai tabbata a hannun al'imam sahib al'asr wa zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif, wanda zai ɗau fansa na abin da aka yi wa al'imam Hussein, sannan kuma ya tabbatar da addinin Allah a duk bayan ƙasa. Wannan halitta Allah da ya halitta dan su bauta mai, wannan bautar da Allah yake so sai a hannun al'imam Mahdi za a yi ta. To wannan lokacin da ya zo kuma shikenan magana ta ƙare. Dan haka wannan shine a dunkule ma'anar nasara, mutum ya cimma tahqiqul hadaf, mutum ya haƙaƙa, wato ya cimma abin da yake so ya cimma akan wani abu. To in yi wannan za a ce yayi nasara. Haka Imam Hussein alaihi salam yayi nasara, ya cimma abin da yake so ya cimma. To anan sai mu dawo kan maudu'inmu da muke so mu yi magana a kansa. Maudu'inmu da muke so mu yi magana a kansa shine ta yaya za mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam. Mu da muka yi imani da khat da manhaji da ainihin nahaba da ta al-Imam Hussein alaihi salam, muka fahimci al-Imam Hussein shine gaskiya, shine ainihin gaskiya, abin da yake yi shine gaskiya, abin da yake kira shine gaskiya, kuma muka yi imani da shi a matsayin imami mafrud da'a, khalifan Allah a bayan ƙasa. To mu ta yaya za mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam? Kamar yadda ya kasance yana cewa hal min nasirin yansuruna. To ta yaya za mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam? Iya kawai a lokacin Imam Hussein yana kira ne a lokacin kawai a zo a taimake shi akan wannan sojojin da suke gabansa, ko ku abin ya faka faɗi? Abin ya faka faɗi. Imam Hussein yana da hadafi, mun faɗa hadafinsa a zaman mu na jiya cewa Imam Hussein ya riga ya bayyana, yake cewa inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zalima, wa inma kharajtu li talabi al-islah fi dini rasulullah. Wannan shine hadafin Imam Hussein, gyara da kuma umarni kyakkyawa da hani ga mummuna. To in muna so mu taimaki al-Imam Hussein, amsa ita ce shine mu taimaki wannan hadafin na al-Imam Hussein alayhi salam. Jiya mun yi bayanin wannan hadafin a rarrabe, cewa mun faɗi mun ce hadafin al-Imam Hussein alayhi salam guda ɗaya ne, amma masadiq nashi suna da yawa. Duk wani abu da yake kyakkyawa Imam Hussein wannan shine hadafinsa, tabbatar da shi da kautar da duk wani abu da yake mummuna, da kawo gyara, daidaito, islahi, tabbatar da addini, yaƙar zalunci, kautar da kama karya, taimakon addinin musulunci, tabbatar da addinin musulunci, yaɗa ilimi, gyaran zuciya, gyaran nafsu, gyaran ruhi, isa zuwa ga maƙololuwa ta martaba da daraja.
Duk waɗannan su ne hadafin Imam Hussein alaihi salam, masadiq ne na hadafinsa. To idan muna so mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam, dole ya zamanto cewa menene? Mun taimaki wannan hadafin nashi. Taimakon hadafin al-Imam Hussein shine taimakon al-Imam Hussein alaihi salam. Ko da ba mu riski Karbala ba, to wannan halmin nasir yanzu na din idan muka amsa ta da labbaika ya Hussein, ma'anar labbaika ya Hussein, ya Hussein mun yadda mun amsa, za mu taimaki hadafin nan naka wanda aka kashe ka, aka yi ma kisan gilla saboda kare wannan hadafin, shine ma'anar labbaika ya Hussein. Mun yadda za mu mutu saboda taimakon wannan hadafin naka, mun yadda da za mu mutu saboda kare wannan qadiyya taka, wannan juyin juya hali da wannan motsi naka wanda ya zo ya riske mu, wannan kira naka da ya zo ya riske mu, mun yadda za mu mutu saboda taimakon wannan kiran naka ya Hussein. Shine ma'anar labbaika ya Hussein. Taimakon hadafin al-Imam Hussein shine taimakon al-Imam Hussein alaihi salam. Kuma anan kan mutum ya ɗauka cewa menene in mun yi wannan taimakon kamar mun taimaki Imam Hussein ne, a'a, kanmu da kanmu muke taimaka. Kamar taimakon mutum ya taimaki addinin Allah kansa, taimakon nan da alfanu na wannan taimakon gashi yake dawowa. Imam Hussein alaihi salam mu ne za mu ci riba idan muka a ainihin taimaki al-Imam Hussein alaihi salam, muka taimaki wannan hadafi manufar tashi, mu ne za mu ainihin ci riba. Ba wai Imam Hussein bane zai ci riba, a'a, mu za mu ci riba da al-Imam Hussein alaihi salam da wannan taimakon da muka yi da shi za mu yi masa. Idan muka taimaki al-Imam Hussein alaihi salam, to tamkar mun taimaki kanmu ne, kanmu da kanmu muke taimaka. Duk abin da muke yi mu muke buƙatuwa zuwa gare shi. Mun yi kuka, mun yi juyayi, mun yi duk abin da muka yi, wannan ma Imam Hussein bane yake buƙatar kukan mu, mu muke buƙatar mu wa Imam Hussein alaihi salam kuka, mu muke buƙatar wannan. Mun ce labbaika ya Hussein, mu muke buƙatar labbaika ya Hussein ta haƙiƙa. Wannan ma'anar ta labbaika ya Hussein mu muke buƙatar ta, mu za mu fa'idanta da ita. Kuka, juyayi, taimakon duk wasu raya al'amura na Imam Hussein alaihi salam da muka, in aka ce za a ba mu lada, mu za a ba lada mun yi kuka, mu za a ba lada in mun yi juyayi, mu za mu taimaki kanmu da kanmu, mu za mu gyara zukatanmu. Don haka taimakon nan, wannan nasara da Allah ya faɗa, Allah yana nan a zai taimaki manzanninsa da muminai da dukkan wasu jagorori da suka kira ga Allah subhanahu wataala. Alƙawari ne Allah subhanahu wataala, lallai Allah zai taimake su. To idan muka yi zama mun yi tarayya cikin ainihin taimakon wannan manufa ta su na tabbatar da addini, na yada ilimi da duk abin da suke so, idan muka taimake su cikin wannan ya tabbata, to wannan fa'idar gare mu za ta dawo. Duk abin da zai faru, fa'idar nan za ta dawo gare mu ne, za mu amfana duniyar mu ne da lahirar mu, mu za mu samu cika da kamala. Wannan shine a dunkule hadafin Imam Hussein. Mun yi bayanin sa, ya za mu taimaki wannan hadafi din, mun yi bayanin sa. Kuma Allah subhanahu wata'ala mun faɗa, mun karanta aya alqur'ani, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya alƙawari cewa lallai zai taimaki manzanninsa, sannan kuma zai taimaki ainihin dukkan muminai da dukkan wasu jagorori da suke kira zuwa ga tafarkinsa. Allah ya alƙawari lallai zai taimake su a gidan duniya da kuma a gidan lahira. Mun yi ishara a cewa taimako a gidan duniya, shin taimakon nan ya tabbata 100% an yi wannan taimakon? Wannan maujud a cikin ruwayoyi cewa akwai abu ne wanda yake akwai shi a cikin ruwayoyi cewa taimako wanda yake na ƙarshe, taimakon Imam Hussein na ƙarshe, taimakon da Allah zai wa Imam Hussein na ƙarshe da dukkan annabawa da manzanni da bayan Allah da dukkan wasu jagorori da suke kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da ɗaukar fansar jinin Imam Hussein alaihi salam, da tabbatar da hadafin Imam Hussein na ƙarshe, wato ƙololuwar tabbatarwa, da tabbatar ma da hadafin halitta da Allah ya sa ya halicci halitta ga baki ɗaya, cewa ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Wannan bauta har yanzu ba irin bautar da Allah yake so ba, bauta ce amma kamar yadda ya zo a wata ruwaya daga al-Imam Ja'far Sadiq wajen Jamiru bin Duraj ya rawaito, in manta ba, yake cewa ibada amma Allah yake so. To wannan hadafin da Allah ya halicci halitta saboda shi, wannan hadafin da Imam Hussein ya fito saboda shi, gabaki ɗayansa taimako na ƙarshe da Allah zai yi shi ne a hannun al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, da kuma lokacin da za a yi raja'a. A wannan lokacin ne wannan abin zai tabbata 100%. Allah zai taimaki manzanninsa, Allah zai taimaki annabawa, Allah alƙawarin da ya a cikin Alƙur'ani, Allah zai taimaki al-Imam Hussein alaihi salam haƙiƙanin taimako, irin taimako na 100%, kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya a cikin Daga al-Imam Ja'far Sadiq, ruwaya tana nan a cikin, kamar yadda Sayyid Hashim al-Bahrani ya kawo ta a cikin tafsirinsa Tafsirul Burhan. Makaranta ruwayar, yake cewa an Jamil ibn Darraj, daga Jamil dan Darraj, an Abi Abdullah alaihi salam, daga al-Imam Ja'far Sadiq, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala, shi Jamil yake cewa nace, qultu lahu, nace da al-Imam Ja'far Sadiq, qawluhu azza wa jalla, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ayar da muka karanta, ya karanta wa al-Imam Ja'far Sadiq ita, yana neman ma'anarta a wajen Imam. Qala, sai al-Imam Ja'far Sadiq ya ce wa Jamil bin Darraj, yake ce masa, wallahi fi raj'a. Haka al-Imam Ja'far Sadiq yake cewa taimakon da Allah ya ce zai wa manzanni da muminai, wallahi a lokacin raj'a ne. Mun yi bayani, mun yi mahadara mai zaman kanta, mun yi bayani sosai mai ake nufi da raja'a a musulunci. To a wannan lokacin da za a yi raja'a, a lokacin ne Allah zai taimaki manzanni, taimakon da yake so ya yi, taimakon da yake so ya musu na 100%, taimako na ƙarshe. Imam ya ci gaba da cewa ma'alimta anna anbiya Allah tabaraka wa ta'ala kafiran lam yunsaru fi dunya wa qutilu. Imam yake ga Jamil, yake cewa shin baka sani ba ne cewa da yawa daga cikin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala lam yunsaru, ba a taimake su a duniya ba, wa qutilu, har aka kashe su. Imam ya ci gaba cewa wa immatan min ba'dihim qutilu, haka nan imamai bayan annabawa su ma an kashe su, walam yunsaru, ba a taimake su ba. Fa zalika fi raj'a. Imam ya ga Jamil yake cewa to wallahi wannan taimakon da Allah zai musu yake nufi a wannan aya lokacin raja'a ne. Raja'a mun yi bayanin me ake nufi da ita. Ma'anar raja'a shine dawowa, al'auda aw al-karra, dawowa. Mun yi bayanin cewa raja'a shine dawowar wasu mutane wanda suka kai kololuwa a imani da wasu mutane da suka kai kololuwa a kafirci. To Allah subhanahu wataala zai dawo da su don ya taimaki addininsa a wannan lokacin. Ba duk mutane ba ne Allah zai dawo da su, a wasu mutane ne da Allah zai dawo da su a wannan lokacin da za a yi raja'a. To a wannan lokacin ne Allah zai taimaki addininsa, ya kaskantar da kafirai da mushrikai da munafikai da duk wanda ya kai kololuwa a kafirci, Allah zai kaskantar da shi. Wanda ya kai kololuwa a kin addini, Allah zai kawo ƙarshen sa a hannun waɗannan muminai da suka kai kololuwa wajen imani da sallama Allah subhanahu wata'ala. To Imam yake cewa a nan ne Allah zai taimakon da yake cewa zai yi wa manzanni. Na akwai manzannin da an taimake su tun a duniya, an ba su, amma wannan taimakon ma akwai ƙari da za a musu tun ma a duniya. Sannan kuma akwai taimako da za a yi a lahira, shi ma a ba su mukami, a kaskantar da makiyansu, Allah ya ɗaukaka su. Wannan na lahira daban, ana magana taimako a duniya ne ma. Haka al-Imam Ja'far Sadiq ya fassara wannan ayar da Jamil bin Darraj ya tambaye shi, yake ce masa yaushe za a yi wannan. Imam yake ce masa a lokacin raja'a ne, wato hannun al-Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif za a yi wannan. Sannan ko ta a ruwayan ma ita kuma daga an Abi Basir, ita ma sai da Hashim al-Bahrani ne ya kawo ta a cikin Tafsir al-Burhan, an Abi Ja'far, daga Abu Ja'far al-Imam Muhammad al-Baqir kenan alaihi salam, qala tala hadhihi al-aya, ya karanta Imam wannan aya, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ya karanta wa al-Imam Abi Abdullah, wato Imam Ja'far Sadiq, wannan aya, yana so ya ji ma'anarta a wajen Imam Ja'far Sadiq, me ake nufi, wani irin taimako za a yi musu, yaushe za a yi wannan taimakon. Qala, kawai sai Imam Ja'far Sadiq ya ce Al-Husayn ibn Ali alaihim assalam minhum. Imam yake ce masa Imam Hussein dan Ali dan Abu Talib yana cikin su waɗannan wanda Allah ya ce zai taimake su tun a duniya. Imam yake cewa qutila wa lam yunsar ba'd. Imam yake cewa an kashe Imam Husaini, amma har yanzu ba a taimake shi ba. Har yanzu magana da nake ma, inji Imam yake ga Abu Basir. Thumma qala, sannan Imam yake cewa wallahi laqad qatalat al-Husayn alayhi salam Walam yatlub bidamihi ba'd, ko walam yutlab bidamihi ba'd. Imam yake cewa lallai an kashe makasan al-Imam Hussein. Na'am, an kashe makasan al-Imam Hussein, wanda suka kashe su an yi saura wa Faris Saqafiya ya saura, an kashe su da abubuwan duk da suka faru. Amma Imam yake cewa har yanzu fa jinin Imam Hussein ba a ɗau fansarsa ba, ba a nemi fansar jininsa ba. Sai yaushe? Sai a lokacin da al-Imam Mahdi ya bayyana, a lokacin da aka yi raja'a, kamar yadda ya zo a waccan ayat. Imam yake cewa wallahi zalika fi raj'a, na rantsi da Allah a lokacin raja'a ne za a yi wannan. A lokacin ne Allah zai taimaki manzanninsa, ya taimaki muminai, ya taimaki dukkan wasu jagorori na addini da Allah ya aiko da suke kira zuwa gare shi. A lokacin al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, Allah zai yi wannan. A lokacin ne Allah subhanahu wata'ala zai taimake su taimako na sosai, sannan kuma a ranar lahira ma ya saka musu, ya ƙara taimakon su, ya ɗaga darajarsu da martabarsu, ya ƙasƙantar da maƙiyansu da wanda suka zalunce su suka yaƙe su. Don haka khulasa a dunkule, mun yi bayani a jiya menene hadafin al-Imam Hussein alaihi salam, mun yi bayani. Yau kuma mun yi bayanin ta yaya za mu taimaki al-Imam Hussein alaihi salam. Muka ce ta yadda mu taimaki abin da ya yi kira a kansa, ya yi motsi a kansa, ya juyin juyi hali a kansa, shi ma duk mun yi bayani. Sannan kuma mun yi bayanin wannan taimakon da za mu yi wa al-Imam Hussein alaihi salam, kanmu za mu taimaka. Taimakon amfaninsa da fa'idarsa da alkhairinsa zai dawo gare mu ne. Duk abin da muke saboda al-Imam Hussein, wannan fa'idarsa tana koma gare mu ne. Mun yi bayanin wannan. Sannan muka yi bayanin cewa a ƙarshe, a taimako na haƙiƙa, taimako na ƙarshe da Allah ya alƙawarin zai taimaki dukkan annabawa wanda aka taimake su a baya da wanda ma ba a taimake su ba, aka kashe su, da a'imma da aka dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya. Mun kawo ruwayoyi guda biyu na cewa wannan zai faru ne a lokacin raja'a a hannun al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki fansa. Da haka wanda yake so ya taimaki al-Imam Hussein alaihi salam sai ya zage dantse wajen taimakon hadafin al-Imam Hussein alaihi salam, ya zage dantse wajen ainihin taimakon hadafin al-Imam Hussein alaihi salam. In ya ce labbaika ya Hussein, ya amsa ta da ma'anar zan taimake ka, na amsa kiranka ya Aba Abdullahi al-Hussein, lokacin da kake cewa hal min nasirin yansurna, hal min mughithin yaghithuna, zan taimake ka in ba da rayuwata da jinina da dukiyata da duk abin da na mallaka wajen taimakon wannan hadafin naka. Sawa'un a mataki na zuciyata ne in taimake ka, a mataki na gaɓoɓina ne in taimake ka, in taimaki da'awar nan taka da hadafin nan naka da juyin juya halin nan naka, sannan a matakin harshe da komai nawa in taimake ka ya Abu Abdullahi al-Hussein da duk abin da na mallaka. Wannan shine a dunkule abin da muke so mu isar a cikin wannan dare mai albarka. Bi abi dhamiyan yuril mawadi damuha wal hasha yashubbu ishti'ala ضاميا يسأل الورود فلم يسقوا إلا سنة ونضالا فلم يسقه إلا أسنة ونصالا وبعين يرى حمى الفاطميات وعين يرى بها الأبطال. وبعين يرى حفى الحفهم الفاطميات وعين يرى بها الأبطال. وأزرت على ورود المنايا أسد لن نجد لها أمثالا. يوم شب الوغى وجد الردى والشوق للموت شمر الأذيالا. وردوا منهل الوغى والأوالي أصدروها من الدماء نهالا. تتهادى إلى ورود القنا شوقا كأن القنا سقتهم زلالا.
فقضوا نحبهم كراما وأضحى فيض أعناقهم لهم أغصالا. فقضوا نحبهم كراما وأضحى فيض أعناقهم لهم أغصالا. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.